Wani zamani can baya, wata al'umma ta rayu cikin ƙunci da uquba. Babban Rabo. Duhun kai da jahilcin addini.
Ina ganin akwai abin da muka yi ma abin bauta bagaki, shi yasa ya kasa ba mu sa'a a cikin dajin nan, ba mu samu komai ba.
Sarkinsu mutakabbirin mushriki, maƙetaci, muƙarrabansa azzalumai marasa tausayi.
Abin da ake gudu ya faru.
Ka sake bugawa ko za a samu dama a nuna maka inda waɗannan mutanen suka buya. Ni kuma in sa a je a kawo mun su, in ta gana musu uquba da azaba daga ta'i sakamakon shigowarsu cikin wannan garin don mun su yaƙe mu.
Babban Rabo.
Sani idan har Dela za ta buƙaci abu, ko da duniyar nan gabaki ɗaya take so, ko kuma rayukan ko rayukan al'umma cikin garin nan gaba ɗaya zan mallaka mata.
Da a ce kai wani mawaƙi ne ko kuma wani wawan sarki, wataƙila ka samu karɓuwa a wurin sarki, amma ba a gurina ba.
Al'umma ta rayu cikin tsananin talauci da fargaba da rashin tauhidi. A kwana a tashi, duk nufin Allah ne, sai ga babban rabo ya bayyana a gare su ta hannun matashi jarumi mara tsoro daga cikinsu.
Shi abin da addinin Musulunci ya koyar ma shine ka yi ma iyayenka biyayya a duk abin da suka gaya maka, matuƙar bai saba addinin Musulunci ba. Amma kada kai tarayya da su wurin saba wa Ubangiji.
Yi min shiru sai zaƙin baki kaman ganga, duk ta inda aka biyo da kai ka san ta inda zaka lauya magana.
Na san hakan. Kana nufin addinin ka ne yasa ka gagari iyayenmu kake nema ka juya mana baya?
Babban Rabo.
Kauna da ke zuciya take ta yin saƙawa, idanuwa hotonki ne suke zanawa.
Kauna da kai zuciya take ta yin saƙawa, idanuwa hotonka ne suke zanawa.
Babban Rabo, kamfanin An Asu International tare da Shehu Media Entertainment, bisa shiryawar Alin Diman. Mataimakin darekta Shehu Hutu Jaji. Labari da tsarawa Zaharaddin A. Abdallah.
Da ni da ke da iyayenmu duk muna ƙarƙashin kulawar Ubangiji ne.
Gabatar da sabuwar fuska Khadija Haruna, ba da umarni Alfazazi Muhammad. Ku tare mu a kasuwa nan ba da.